بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon da sauraron mu, muna sake miƙa gaisuwa da kuma fatan alkhairi gare mu gaba ɗaya, musamman wajen sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai suna Birnin Masoya a Mahangar Addini da Rayuwa. Wancan darasi mun yi magana akan fa'idoji da amfani da ake samu a ƙarƙashin soyayya, musamman soyayya da ta kai zuwa ga ƙullatayya ta auratayya. A wannan shiri namu za mu duba akasi. Idan muka ce akasi, shine matsaloli wataƙila da abubuwan da ake magance su a taƙaice. Babu shakka duk abin da aka ce akwai nasara a cikinsa, to kuma ba a rasa akasinta. Sai dai abin da ake buƙata shine magance shi wannan akasi ɗin domin ya koma nasara cikin ikon Allah. Yana daga cikin matsaloli da ake fuskanta musamman a harka ta soyayya shine rashin fahimtar juna, wanda ɗaya daga cikin ɓangarorin yake jawowa, ko dai ɓangaren shi masoyi ko kuma ɓangaren ita masoyiya. Ɓangare na uku shine musamman idan akwai manufar alkhairi a ƙarƙashin soyayya, sai kuma shaiɗan yake shigowa ya riƙa ba da matsaloli. Babu shakka duk lokacin da aka ce an ƙulla soyayya a tsakanin masoya guda biyu, to duk yadda suka kai da jin daɗin wannan soyayya tasu, to kuma matsala za ta iya shigowa. Idan muka ce ɓangarorin da matsala take shigowa, kamar shi ta ɓangaren shi masoyin, yana daga cikin abin da yake jawo matsala, wato sharrin shaiɗan da muka yi magana. Akwai hadithi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda hadithi ne tabbatacce. Akwai wata mata ana kiranta wato Hafsatul Habasiyya, 'yar ƙabilar Banu Abbas. Wani daga cikin bayin Allah wanda gabanin ya musulunta tun a zaman Makka ya nuna yana ƙaunarta. To ita kuma a lokacin tana musulma, wanda ‘yar uwa ce ma zuwa ga Uthman ibn Affan, wato ita Hafsa Habasiyya. Sai ta kai ma ma'aiki magana, ma'aiki sallam sai ya ce da ita, ke ma kina ƙaunarsa? Sai ta ce, ya Rasulallah, ba dan shirkancinsa ba ina ƙaunarsa. Sai ma'aiki ya ce, muna fatan abin da yake ka na shirka ya warware ta dalilin ƙaunarki da yake yi, wato kina musulma. Sai ta ce, ta yaya haka zai faru ya ma'aikin Allah? Sai ya ce da ita, ku ci gaba da soyayya amma kar ki bashi matsala sai in shi ya bayar. Ma'aiki ya ba su dama. Tana ta kyautata masa. Daɗin kyautata wannan da ya samu har ma ya yi kwaɗayin ainihin shiga addinin musulunci. Domin a ƙarƙashin wannan soyayya tana kiran shi. To sai bayan da ya yi ƙoƙarin shiga addinin musulunci, sai ya zamana ya matsala ta shigo. Inda matsalar ta shigo kuma shine ta ɓangarensa. Ya fara samun ƙalubale wato ta ainihin ƙabilarsa, ƙabilar Banu Abbas. Ƙalubalen da ya samu shine ƙoƙarinsa na musulunta. To ita ma wannan abin sai ya jaza mata zuwa ga baya-baya da shi. Abin da ma'aiki ya tabbatar shine dama ya gaya mata sai dai in ta ɓangarensa ne wannan matsala ta faru. Amma ko da ma'aiki ya samu labari, wanda ya samu labari ta hanyarta, labari ne mai tsawo amma ina datse mana. Da ya samu labari ta hanyarta, sai ya ce ta yi ƙoƙari wajen amfani da wannan damar wajen shigo da shi cikin wannan addini na musulunci. Zaman Makka zama ne mai wahala a wancan lokacin, amma duk da haka sai ta magance wannan matsalar ta hanyar kyautata masa. Ƙarshe dai wannan bawan Allah har Allah ya kai shi zuwa ga musulunci. Malamai suna cewa kaɗai hadisan da ya rawaito hadisai ne guda biyar, wanda guda biyu suna cikin Bukhari. Wannan bawan Allah shine Abu Amir Abdullahi wato Ibn Abi Hafs, Abdullahi ibn Abi Hafs. A Kenan ana iya samun matsala a soyayya kuma ana iya magance ta. To wannan maganin da za a samu shi ne wanda zai kawo ɗorewar soyayyar har a samu fa'ida. Na haka wannan ɗaya ne daga cikin irin matsaloli da suke faruwa na soyayya, wanda tun a zamanin ma'aiki ga yadda ma'aiki ya yi amfani da ainihin matsalar wajen magance ta da kuma fa'idar da aka samu. Wannan yana gwada mana cewa matsala a soyayya ba matsala ba ce matuƙar aka bi hanyar da za a magance. Wannan ta ɓangaren namijin kenan. Wataƙila idan Allah ya kai mu zuwa shiri na gaba, mu taɓo ta ɓangaren mace da kuma irin yadda shi namijin shi ma zai ba da gudunmuwa wajen a yi maganin matsala kuma a samu fa'ida ainihin a cikin soyayya. Muna roƙon Allah ya fa'idantar da mu, ya ba mu nasara. Sai zuwa shiri na gaba insha Allah. Zuwa haɗuwar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan lokaci. Ina ma'abota son sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to nesa ta zo kusa, domin kuwa ga sabuwar channel, channel ta zamani, Al-Misbah TV, domin shi ma addinin musulunci ba a bar shi a baya ba, inda muke yada shirye-shiryenmu na Birnin Masoya tare da Sheikh Musa Lawan Abul Kausar. Sai.